Mala'ika ɗaya ne ke karɓar rai, amma akwai adadi na mala'iku da suke raka shi lokacin da zai je karɓo rai. Sannan da shi wanda aka tura don karɓo rai ɗin da 'yan rakiyar, dukkaninsu ba sa yin hakan sai da umarnin Allah. Su aikinsu su zare rai ɗin a jikin ɗan adam, amma wa ke kaddarawa ɗan adam ɗin mutuwa ya zanto zare rai ɗin ya hana shi numfashi, ya hana shi motsi? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan an jingina abin zuwa ga Allah, dan kasancewar shine sahibul amri, sahibul qarar, shine wanda doka take hannunsa, shike umarni a yi. Idan an tura zuwa ga mala'ika, dan saboda shine mala'ikan mutuwan guda ɗaya. Idan an ce kuma mala'iku tawaffatu rusuluna, to dan kasance wasu 'yan rakiya ne. Manzo Allah kuma yayi bayani cikin hadisi, idan rai na mummuni ne, su waɗannan adadi na mala'iku za su rinka tatso shi a jikin ɗan adam a cikin sauƙi, a cikin hutu, ba tare da an wahalar da shi ba. Manzo Allah ya kwatanta cewa kamar yadda ɗaya daga cikin ku yake zare sililin gashi daga cikin kwaɓaɓɓen gari, akwai wahala wajen jan wannan gashin. To a irin wannan tsarin suke tatso rai daga jikin ɗan adam har sai lokacin da ran ya zo fitowa. Idan ran mummuni ne, sai a lallashi ran: ukhruji ayyatuha an-nafsu at-tayyiba kanat fil jasad at-tayyib, ukhruji ila rauhin wa raihan wa rabbin ghairi ghadban. Za a ce fito ya wannan rai wadda take mai tsarki, rai mai daraja mai kima, wadda ta kasance a cikin jiki mai tsarki, mai daraja, mai kima, fito zuwa ga ni'imar ubangijinki, zuwa ga aljanna, zuwa ga ubangijin da ba zai fushi da ke ba. To a wannan lokacin ne sai shi ɗayan mala'ikan da ke karɓar rai ɗin sai ya ƙarasa, shi ne ya zaro rai ɗin daga jikin ɗan adam, sai ya sa a cikin wani mayani ko cikin wani tawul ko cikin wani abin da za a sa a tafi da ita. To haka amma idan ran kafiri ne shi kuma, wato mala'ikun da za su zo da ƙarfi za su zaro ran daga jikin ɗan adam. Manzon Allah ya kwatanta kamar ka jika tinkiya, gashin tinkiya ka jika shi da ruwa, sannan sai ka samu matsaifi kum ka ce za ka taje gashin, akwai sauƙi a cikin ko akwai wahala? To a irin wannan tsarin suke zare ran kafiri daga jikinsa, wato a rinƙa masa azaba tun kafin ran ya fita daga jikinsa. To sai dai wannan azaba da ake wa kafiri lokacin da za a rarrare ransa, da ni'ima da ake wa mummuni lokacin da za a zare ransa, dukkaninsu umur ne gaibiya, al'amurra ne na gaibu. Yayin da yake jin daɗin, kai baka ganin alamar jin daɗin tattare da shi in mummuni ne. Yayin da yake shan wahalar, kai baka ganin alamar shan wahala a tattare da shi in kafiri ne. Kafiri zai iya zuwa mutuwa kaga kamar mai gyangyaɗi, ba tare da kaga alamun jigata a tattare da shi ba. Wannan baya nuna cewa wai ya samu sauƙi, kila yana nan cikin wahala, sai dai kai baka gani. Ina fata mun fahimta. Mummuni zai iya mutuwa cikin wahala har da jibin goshi, gumi na karyo masa a goshi, amma manzon Allah ya bayyana wannan ɗaya ce daga cikin alamomi na husnul khatima, cewa idan mummuni zai mutu yakan sha wahala a wajen mutuwa, ma'ana wahala a ganin ido amma ni'ima a gaibu. Amma kafiri kuma zai iya zantowa walwala a ganin ido amma kuma wahala a gaibu. Da haka azaba ta wato lokacin mutuwa ko ni'ima, sannan azaba ta cikin kabari ko kuma ni'ima ta cikin kabari, dukkan su umurin gaibiya, sai dai mutum ya yi imani da su gwargwadon yadda nassi ya tabbatar, amma baya iya hango su da ido, baya iya lalubawa ya ji da hannu. Wani al'amari ne sai dai ka sallama yadda shari'a ta faɗa maka. Ina fata an fahimta. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Sai a mayar da su zuwa ga Allah ubangijin su na gaske, kamar yadda Allah ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Za a mayar da su zuwa ga ubangijin su na gaske, mamallakin su na gaske, wato Allah ta'ala. To cewa za a mayar da mutane zuwa ga mamallakin su na gaske, maulahum, magana ce da ta shafi mummune kadai ko har waɗanda ba mummune ba? A hakikanin gaskiya magana ce da ta shafi kowa da kowa, mummunai da waɗanda ba mummunai ba. Amma kuma a cikin suratu Muhammad Ubangiji ta'ala ce zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine maula din mummunai, amma su kafirai ba su da maula. To a nan wurin idan ka koma zuwa ga ma'anonin da muka faɗa, sai ka gane ayoyin ba za su ci karo da juna ba. Abinda ake nufi da maula a cikin wannan aya, summa ruddu ila Allahi maulahumul haqq hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq, ba shi ake nufi da kalimar maula a cikin ayar zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum ba.
Ina fata an fahimta. Anan ana nufin maula mamallaki, abin bauta, Ubangiji mai halitta, shi ake nufi anan. Za a mayar da mutane zuwa ga mahaliccinsu, ubangijinsu, mamallakinsu. Amma abin da ake nufi da maula a cikin waccan aya, wato ainihin ta cikin suratu Muhammad, wato ana nufin annasir, mataimaki. To kaga Allah shine mataimakin mummunai, kafirai fa ba su da mataimaki. Shine ma'anar zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
Na'am.